Wannan kuma ya ce wasu hanyoyi ne ake bi don barin istimna'i. To, wannan shi ma dai Allah shi kiyaye. Ina jin ya faɗa larabci, istimna'i shine mutum ya nemi fitar maniyyi daga al'aurarsa ta hanyar da ba saduwa da iyalinsa ko mafarki ba. Wannan shine istimna'i ko? Yawwa, mutum ta wasa da gabansa ko ya matsa kallace-kallacen fina-finan da suke na batsa da iskanci. Kun fahimci abun ko? Yawan har ya fitar da maniyyi, wannan shine istimna'i. Wannan hukuncin sa haramun ne istimna'i, shine maganar gaskiya. Don zai ce maka wa makaruhi ne ko wane, zai yaudare ka ne kawai. Abinda malamai suke ittifaki shine haramun ne istimna'i, saboda Allah da lissafo bai taɓa kawo istimna'i cikin hanyar biyan sha'awa ba. Allah ya ambaci mata ne, sannan ya ambaci bayi, amma kuma sai Allah ce wa manibtaga wara a zalika, duk wanda ya nemi biyan bukatarsa ba ɗayan waɗannan hanyoyin ba, to fa ulaika humul aduna, wannan su ne ƴan ta'adda masu ƙetare iyaka. Kun fahimci abin? Sannan ko ba wannan ba, musulunci yakan haramta abubuwa da irin haka. Shine istimna'i a ilmance an tabbatar da yana da illoli da yawa, yana cutar da hankali, yana cutar da lafiya, sannan kuma yana cutar da kai ɗin da kake yi ɗin. Domin za ta kai gobe in kai aure sai zama matarka ba ka iya gamsar da ita, al'aurarka ta yi rauni, ba ka da ƙarfin sha'awa da sauran waɗannan matsalolin da zai zama ka samu cutuwa. Ƙarshen ta ka ƙare da shan maganin bature, idanunka su makance gaba, da duk sauran matsaloli ke faruwa. Wanda idan abubuwa suka haɗa irin waɗannan abubuwa ɗin, to ko babu nasi malamai sukan ce haramun ne, saddan lizari'a. Yawa na fatan fahimta. To shi ko hanyar da ake bi a kiyaye istimna'i ba hanya irin wadda annabi ya ce ɗayan guda biyu, manista da aminkum ba ata falita zawaj, wanda yake da dama kawai aure shine maganin istimna'i. Kana da matarka shikenan, idan ɗaya bata ishe ka ba sai ka ƙaro guda biyu. Eh, in kana da hali. Idan biyun ba su ishe ka ba, domin kowa da yadda ɗabi'a shi ke, sai ka haɗa har guda huɗu. To ba yadda za ka mata huɗu ka ce kuma sun kasa riƙe buƙatarka. Ina fatan fahimci abu. Idan kuma baka da hali, shine aka ce to sai ka ringa azumi. Kar ka ce kayi azumi, kayi azumi, sha'awa bata rage ba, ai baka doge ba ne ba ta kila baka irin na manzon Allah ba ne sallallahu alaihi wasallam. Kayi azumin amma bai hana ka duk abin da ake hana mai azumi yi ba. Amma in za ka yi azumi yadda manzon Allah ya faɗa ɗin nan fa, wallahi ba za a samu kuskure ba. Ina fata kun fahimta. Dan ce man istata minkum ba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lil-basar, fa man lam yastati mene fa alayhi bisawm fa innahu lahu madha wija'un, kamar dandaka ne gare shi. Kuma sai ka ce yanzu kana azumin kana yi kuma ba a samu mafita ba. A'a, ai ka zaba baɗanu akhika, eh, sai dai cikin dan uwanka ya ƙarya ta shan zuma da annabi ya ce a ba da ko ya ce ya bashi bai warke ba, ya ba ya ce kai, sai dai dan cikin dan uwanka ya ƙarya. Ya ce ai dama tun ana farko ya warke dai yana so ne a ci gaba da yi, ko ba haka ba? Yau to ba zai wa annabi ya ce in kana yin azumi zama maka dandaka ba. Ba fa dandaka haƙiƙa ne, kar ka ji tsoro kuma fa, kamar dandaka zai zama maka kuma ka ce kai bai, sai dai baka irin na manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama. Da haka ka kwatanta, kuma ta yi shedan ya ribace ka ya ce in ka yi azumin ma fa sha'awa ta fi karuwa a gare ka. Daina iya faruwa haka din. Kuma Allah ya so jarabce ka sai ba shi ɗan dama ka ɗin shi zai to ka ci gaba da yin azumi ɗin, ka ci gaba da yin azumi Alhamis, Litinin, in yau ka yi gobe ka sha, yau ka yi gobe ka sha, kai ta samun lada, account ɗinka na ta cika lahira, sannan kuma ka samu matsaya akan abin nan. Insha Allah kai haka za ka samu fita game da al-istimna'u wanda bai halarsa ba.